Ake bikin tuna shekara 16 da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Alhaji Umaru 'Yar'aduwa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da samun gagarumar nasara a yaƙi da satar motoci da adaidaita sahu a jihar. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya sanar da duniya yunƙurin da shugabannin ƙasashen gabashin Afirka ke yi na samar da matatar mai. Sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zino FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidajen rediyon nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM a kan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez, da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Mabruka Sanusi Ladan ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin, wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Sumayya Usman Malikiya. Gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar za su biya kuɗin dawowarsu daga Afirka ta Kudu. Kamfanin mai na NNPCL ya samu ribar naira biliyan 276 a watan Maris shekarar 2026. Sudan ta zargi Ethiopia da daular Larabawa da kitsa kai mata harin jirage maras matuki. Ga cikakkun labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa 'yan ƙasar da suka nuna sha'awar a dawo da su gida daga Afirka ta Kudu, su ne za su ɗauki nauyin kuɗin tafiyar su, ba gwamnati ba. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Kimiebi Ebienfa ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a Abuja. Ya ce wannan matakin ya biyo bayan wata ganawa ta sirri da aka gudanar tsakanin babban sakataren ma'aikatan Dunoma Ahmed da makaddashin jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya Lisoli Macheli. A cewarsa, tunda mutanen ne da kansu suka nemi a dawo da su gida, wajibi ne su ɗauki nauyin kuɗin tafiyarsu. Ya ƙara da cewa rawar da gwamnati za ta taka ita ce kawai tsara yadda za a gudanar da aikin cikin tsari da nasara. Wannan bayani na zuwa ne bayan rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Najeriya na shirin kwaso 'yan ƙasar daga Afirka ta Kudu sakamakon barazanar hare-haren nuna kyamar baki da ake zargi suna fuskanta. Rahotanni sun nuna cewa akalla 'yan Najeriya 130 da ke zaune a Afirka ta Kudu sun riga sun nuna buƙatar a dawo da su gida. Matakin ya janyo muhawara a tsakanin jama'a, inda wasu ke ganin ya dace gwamnati ta taimaka musu saboda yanayin tsaro, yayin da wasu ke goyon bayan cewa waɗanda suka nemi dawowar su da su ɗauki nauyin kansu. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya sanar da samun ribar bayan haraji da ta kai naira biliyan 276 a watan Maris na shekarar 2027. Wannan bayanin na ƙunshi ne a cikin rahoton wata-wata na kamfanin na Maris shekarar 2026 da aka fitar a ranar Litinin. Rahoton ya nuna cewa ribar da aka samu ta fita watan Fabrairu da kusan kashi 49.3 cikin 100, inda wancan lokacin aka samu ribar naira biliyan 136. A cewar rahoton, haɓakar ribar ta samo asali ne daga karuwa a samarwa da sayar da iskar gas. A cewar rahoton, haɓakar ribar ta samo asali ne daga karuwa a samarwa da sayar da iskar gas, yayin da aka ci gaba da samun daidaito a fitar da ɗanyen mai. Haka kuma, kamfanin ya bayyana cewa kuɗaɗen haraji da sauran wajibai da ya biya gwamnatin tsakanin Janairu zuwa Maris sun kai naira tiriliyan 200,888, wanda ke nuna muhimmiyar gudunmuwarsa ga kuɗaɗen shiga na gwamnati. Bugu da ƙari, NNPCL ta samu jimillar kuɗaɗen shiga na naira tiriliyan 200,774 a watan Maris, inda aka kwatanta da naira tiriliyan 268 da aka samu a watan Fabrairu. Masu sa ido kan tattalin arziki sun ce wannan ci gaban na nuna ingantawar ayyukan kamfanin, musamman a fannin iskar gas, wanda ke ƙara zama muhimmin ginshiƙan ga tattalin arzikin Najeriya. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Sudan ta zargi Ethiopia da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da haɗa baki wajen kai mata hare-hare ta amfani da jirage maras matuki. Gwamnatin Sudan ta kuma kira jakadanta da ke Addis Ababa domin tuntuɓa.
Bayan zargin cewa an kitsa hare-haren da aka kai a kan filin jirgin ƙasa da ƙasa na Khartoum da wasu sansanonin soja a birnin Khartoum a ranar Litinin. Ministan harkokin wajen ƙasar Sudan, Mahaidim Salim, tare da kakakin rundunar sojan ƙasar Asim Awad sun bayyana cewa suna da shaidu masu ƙarfi da ke nuna cewa jiragen marasa matuƙi an harbo su ne daga filin jirgin Bahir Dar da ke Ethiopia. Sai dai gwamnatin Ethiopia ta yi watsi da waɗannan zarge-zargen, tana mai cewa ba su da tushe balle makama. Ta daddada cewa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta daɗe tana gudana duk da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a yankin. Ethiopia ta kuma zargi Sudan da aikata wasu laifuka na ƙetare iyaka da kuma tallafawa masu ƙungiyoyin mayaƙa, ciki har da zargin baiwa mayaƙan TPLF kuɗaɗe da makamai, lamarin da take nuna cewa yana barazana ga tsaron yankinta. Wannan sabon rikicin na ƙara dagula yanayin tsaro a yankin gabashin Afirka, inda ake fargabar cewa rikicin na iya ƙara tsananta idan ba a samu mafita ta diflomasiya cikin gaggawa ba. Firayim Ministan Pakistan Shehbaz Sharif ya yi kakkausar suka kan hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuki da Iran ta kai kan muhimman kayayyakin more rayuwa a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Rahotanni sun nuna cewa UAE ta samu nasarar kakkaɓo wasu daga cikin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ranar Litinin. Sai dai duk da haka, wani harin ya shafi wata tashar samar da man fetur. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Sharif ya jaddada muhimmancin mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin. Yana mai cewa hakan ne kawai zai bi damar ci gaba da tattaunawar diflomasiya domin samar da zaman lafiya mai dorewa a yankin. Ya kuma bayyana cewa Pakistan na ci gaba da taka rawa a matsayin mai shiga tsakani, inda take musayar bayanai tsakanin ɓangarorin da ke rikici tare da ƙoƙarin samar da hanyoyin da za su ƙarfafa amincewar juna. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Sumayya Usman Malikiya da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. A yau Talata 5 ga watan Mayu ne al'ummar Najeriya suka yi rashin shugaba marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, wanda ya rasu bayan wata jinya a shekarar 2010. To sai dai da alama har yanzu 'yan Najeriya ba su manta da marigayin ba, domin duk da shafe shekaru 16 da rasuwar, har yanzu 'yan ƙasar na nuna alhinin rashinsa. Daga cikin waɗanda suka nuna irin wannan alhinin har da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Ko me yake cewa akan shugaba 'Yar'adua da ya gada? Ga rahoton Al'amin Osheri daga jihar Kebbi.
Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya karrama tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa 'Yar'adua shekaru 16 bayan rasuwarsa, inda ya shaide shi da kyawawan halaye da shugabanci na gari. A cikin saƙon tunawa da ya fitar, Jonathan ya bayyana marigayi 'Yar'adua a matsayin shugaba mai hidima ga al'umma, wanda ya yi fice wajen gaskiya da riƙon amana. Ya ce marigayin ya kasance ginshiƙi wajen tabbatar da adalci, bin doka da oda, tare da ƙoƙarin samar da zaman lafiya da daidaito a ƙasar nan.
It is still morning in Nigeria. Democracy is just 8 years old. Our nation has changed for the better, but there is much left to do.
Kalaman marigayi shugaban ƙasa Umar Musa 'Yar'adua kenan a lokacin da yake raye. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya kuma jaddada cewa shugabancin 'Yar'adua ya kasance abin koyi, musamman yadda ya fifita muradun ƙasa da jin daɗin al'umma sama da komai. Tsohon shugaban ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da tunawa da irin gudunmawar da marigayin ya bayar, tare da koyon darussa daga salon shugabancinsa. Ko waɗanne irin abubuwa ne ya kamata a koya daga salon marigayi 'Yar'adua?
Abin da ya kamata a yi, shugabanni na yanzu sai su yi la'akari, su rufe ido, su cire son kai, su saurari abin ga da wannan bawan Allah ya ce, sannan kuma su yi tunani a cikinsu wani darasi za mu ɗauka. Na ɗaya, haƙuri kamar yadda ce. Na biyu, a ɗaukan shawara. Na uku, sadaukar da kai. To za ka yarda da ni cewa shugabannin da muke da su yanzu muna gani ba su da wannan. Ya yi kuma magana na huɗu cewa mutum ne mai son jama'a, mai son abin da jama'a ke so, ba kuma yana tunani ba don kansa ba. Ka tuna Shi wannan marigayi da muke magana a kansa, ko da an kai zaɓe, zaɓen da ya sa shi ya ci zaɓe aka rantsar da shi, ana faɗa ya ce gaskiya an yi zaɓe amma bai yi daidai ba, don haka za mu kafa kwamiti da za ta yi nazari ta tantance me aka yi daidai, ina aka samu kure don mu yi gyara. Kuma alhamdulillah, kafin Allah ya ɗauki rai ne ya yi haka. Ya naɗa kwamiti na Uwais, in ka tuna, an sa da su Muhammadu Je, Professor Jega da sauransu. Sun yi nazari, sun ba da shawarwari ga abin da za yi, ga abin da za a yi na ƙarfafa dokan zaɓe da kuma mulki a ƙasar nan.
Farfesa Tukur Baba ɗan iya mutum biyu yana mai cewa marigayi 'Yar'aduwa ya rasu a ranar 5 ga watan Mayun shekara ta 2010 bayan fama da jinya, shekaru 2 bayan an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a shekara ta 2007. Ƙarshen rahoton kenan. Al'amin Ushe, ATS Hausa, daga Kebbi a Najeriya.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da samun gagarumar nasara a yaƙi da satar motoci da adaidaita sahu, inda ta kawo wasu ƙadarori da aka sace tare da mayar da su ga masu su cikin ƙanƙanin lokaci. Rundunar ta ƙwato mota ƙirar Pontiac Vibe da aka sace a unguwar Darmanawa a Kano, wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 12. Daga Kano ga rahoton Ibrahim Hamisu.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da samun gagarumar nasara a yaƙi da satar motoci da daidaita sahu, bayan da ta ƙwato kadarori guda uku da aka sace tare da mayar da su ga masu cikin ƙanƙanin lokaci. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, CP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar, ya bayyana cewa nasarorin sun samu ne a cikin makonni 2 da suka gabata, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori, ta hanyar sahihan bayanan sirri da haɗin kan al'umma. Rundunar ta ƙwato motoci ƙirar Pontiac Vibe da aka sace a unguwar Darmanawa da ke Kano, wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 12. Jami'an sintiri sun gano motar a wani wuri da ake zargi kafin daga bisani su gano mai ita tare da mayar masa da ita. Kazalika, jami'an sun gano wata mota ƙirar Toyota Corolla samfurin 2004 da aka sace a Abuja, musamman a harabar cocin Holy Rosary da ke Wuse, bayan bin diddigi na bayanan sirri zuwa yankin Na'ibawa a Kano, inda aka miƙa motar ga mai ita. A wani samamen na daban, rundunar ta ƙwato a daidaita sahu mai amfani da iskar gas, wato CNG, da aka sace a Kaduna bayan an baiwa direban ta guba, tare da cafke mutane uku da ake zargi, ciki har da mace guda, yayin da suke kan hanyar ta zuwa Kano. Daga ƙarshe, kwamishinan 'yan sanda ya yaba wa ƙoƙarin jami'an rundunar da haɗin kan al'umma, tare da gargaɗin masu aikata laifuka da su tuba, yana mai tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da ɗaukar matakan daƙile laifuka tare da ƙarfafawa jama'a gwiwa kai rahoton duk wani abu da ba a yarda da shi ba. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Hamisu, ATS Hausa, daga Kano, Najeriya.
Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya sanar da duniya yunƙurin da shugabannin ƙasashen gabashin Afirka ke yi na samar da matatar mai, wanda ake sa ran za ta taimaka wajen ƙarfafa makamashi a yankin, tare da rage dogaro da shigo da man fetur daga ƙasashen waje, da kuma bunƙasa ci gaban masana'antu. Matatar da Ruto ya ce za a gina ta ne a birnin Tanga da ke ƙasar Tanzania. Amamatu Abubakar na da ƙarin bayani.
A ziyarar da ya kai a Tanzania, Shugaban ƙasa William Ruto ya bayyana cewa duk da yake ba a riga da aka sanar da shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan wannan shiri a hukumance ba, za su tabbatar sun ceto Afirka daga sabon samfurin mulkin mallaka ta amfani da tattalin arziki. Shirin matatar man, wanda ake sa ran zai zama haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen gabashin Afirka, an tsara shi ne domin ƙarfafa aikin samar da isasshen makamashi a yankin, tare da rage dogaro da shigo da man fetur da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje, da kuma bunƙasa ci gaban masana'antu a Afirka. Masu sa ido na ganin cewa irin wannan aiki na buƙatar cikakken haɗin kai da tattaunawa tsakanin ƙasashe domin kaucewa rashin jituwa da kuma tabbatar da nasarar shirin a gaba. To ko me masana tattalin arziki ke cewa kan wannan yunƙurin? Farfesa Haruna Muhammad Aliero, malami a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto, Najeriya.
Babu shakka wannan wani yunƙuri ne na ba ma tattalin arziki, wani neman mu Afirka 'yanci. Kamar yadda muka sani, ƙasashen Afirka da yawa akwai waɗanda suna da arzikin man fetur, amma matsala ita ce Mafi yawa ana tace shi a ƙasashen Turai. Saboda haka moriyar abin sai ya zama mu ba mu ke cin moriyar ba. Su can Turawan su suke cin moriyar. Mu ke da abin mu, amma kuma sai mu kai musu su tace, mu biya, kuma su sake sayan muna. Kaga riba biyu kenan. Amma in aka yi wannan, za mu samu yanci na tattalin arziki amma siyasance. Saboda haka wannan wani yunkuri ne wanda zai kawo ci gaba ga tattalin arzikin Afirka ke na'am da shi.
Aƙalla ƙasashen 15 ne ke yankin gabashin Afirka. Shidda daga cikinsu mambobi ne na Ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Gabas wato EAC. Ƙasashen da suka ƙunshi Kenya da Uganda da Tanzania da Burundi sai kuma Sudan ta Kudu. Masana na ganin cewa tattalin arzikin waɗannan ƙasashe zai bunƙasa idan aka samar da matatar mai ta haɗin gwiwa a Tanzania.
To, waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Aƙalla mutane 26 sun mutu yayin da wasu 61 suka jikkata sakamakon wata babbar gobara da ta tashi sakamakon fashewar wani abu da ta afku a wata masana'antar sarrafa wutar biki a ƙasar China, lamarin da ya tayar da hankalin hukumomi. Wannan fashewa ta faru ne a ranar Litinin a wani kamfani mai suna Haosheng da ke birnin Liuyang a lardin Hunan, wanda aka fi sani da cibiyar ƙera wutar biki a China. Rahotanni sun ce fashewar ta haddasa rushewar gine-gine tare da tashin gobara mai ƙarfi, inda aka ga hayaƙi mai yawa ya rufe sararin samaniya. Hukumomi sun taru sama da jami'an ceto 1,500, ciki har da 'yan kashe gobara da likitoci, domin ceto rayuka da kuma shawo kan hatsarin da ya biyo baya. An kuma kwashe mutane daga yankunan da ke kusa da wurin saboda barazanar ƙarin fashewa, musamman saboda kasancewar sinadarai masu ƙonewa a wurin. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyanar da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa domin gano musabbabin lamarin tare da ɗaukar matakan hukunta masu laifi. Yayin da ake ci gaba da bincike, ana fargabar adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa, yayin da jami'an ceto ke neman waɗanda suka ɓace a wurin da lamarin ya faru. Majalisun Tarayya a Najeriya sun bayyana canza sheƙa na 'yan majalisar wakilai su 16 da 'yan majalisar dattawa su uku daga jam'iyyar ADC zuwa NDC. Ko ya masu sharhi kan lamuran yau da kullum ke ganin yin hakan zai kawo wa ADC tarnaƙi ga burinta na karɓe mulki a hannun APC a zaɓen 2027?
To, sunana Gamsu Umar Magaji Umar daga sashen nazarin siyasa a Jami'ar Jihar Sokoto a Najeriya. Wato abin da ke faruwa shine wannan yana alamta irin birgin hankaka ko kuma hatsaniya da ita yanayin siyasar wannan yanki na Afirka yake fuskanta, wato Najeriya kenan, halin da ake shirye-shiryen gabatowar zaɓuɓɓuka na gama gari a shekara ta 2027. Kwanan baya an gani jam'iyyar mai mulki ta shiga cikin hatsaniyar, wato ainihin tabbatar da cewa sun tsaye da 'yan takara. Ana gani a jihohi wannan sakamako da ake na sasantawa, muna gani irin hayaniyar da ake take zuwa ba. A kuma yanzu jam'iyyar ta ADC, wadda ake gani ita ce babbar jam'iyyar ta hamayya, yanzu kuma ta shiga cikin wannan hayaniya ta ana ganin kila ma su manya manya ko kuma zaratan jagoranci za su ci fice su kuma sabon jam'iyyar NDC wanda suke da alaka da shi jagoran Labour Party kenan, wato Peter Obi, ko kuma ɓangaren shi wanda ake ganin cewa wai kila ana ganin kila shi zai mai dan takara mataimakin shugaba kasa a zaɓuka na wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ba ya zo da abin mamaki ba. A canjin jam'iyya a Najeriya, su misali 'yan siyasar mu na Najeriya su ɗauke shi bakin komai, domin akasarin jam'iyyun ba aƙida aka gina su akan ta ba, ko aƙida irin ta gurguzu, ko aƙida ta 'yan jari hujja, ko aƙida ta masu matsakaicin ra'ayi, ko kuma 'yan kare muhalli, ko kuma 'yan kare muradun 'yan ƙasa, ko kuma baƙi. To waɗannan jam'iyyun siyasa na Najeriya, kamar muka gani, ba su da wani aƙidu. Don haka kamar ka je kasuwa ne ka yanko shadda wacce ka je za ta yi maka, gobe kana a canza, ka sa fara, ka sa baƙa, ka sa ɗorawa. To wannan shi ke kawo dalilin Bisa mu muke ganin cewa akwai ban tsoro ga irin wannan, saboda da siyasa in ta kasance jam'iyyun siyasa suka ce ba su da aƙida, to gaskiya 'yan ƙasa ne za su sha wahala, domin gogayya siyasa ne domin su samu da madafun ikon gwamnati, su kafa gwamnati, su yi wa mutane ayyuka da ake ganin cewa za su farfaɗo da ci gaban ƙasa, musamman a mu ƙasashen mu na Afirka, musamman Najeriya da suke fama da matsalar tsaro da matsalar rashin aiki da taɓarɓarewar tattalin arziki. To idan 'yan siyasa mu suka kasance ba su da aƙida, to gaskiya ko sun kafa gwamnati, irin wannan sakar sakai na kashi da suke wa jam'iyyun siyasa, to ana jin tsoron kuma irin abin da zai biyo baya kenan idan suka kafa gwamnati.
To da wannan ne Amamatu Abubakar za ta dawo cikin shirin labarun wasanni.
Jama'a, barka da warhaka, ga labarun wasannin. Arsenal za ta kara da Atletico Madrid wasan zagaye na biyu. Wasan farko dai sun tashi 1-1. Koya masu bibiyar wasanni ke kallon wannan karawar?
Dukansu suna da wani irin salon buga wasa. Idan ka duba Arsenal, ba wai tana buga irin salon wasan ta yadda da ta saba bugawa na a tafi kawai a more wasa ba. Yanzu tana da focus, tana da determination na cewa okay, dole ta nemi yadda za ta samu result ko bata buga wasa wanda zai ma 'yan kallo daɗi ba. To idan ka duba yadda suke buga wasa, suna tarewa, suna da masu tare baya, wato defenders masu kyau, wanda ana harsashin cewa babu irinsu yanzu a duniya, shi Gabriel da kuma shi Saliba. To dukansu dai masu tarewa ne sosai. Sannan kuma idan ka duba akwai Hincapie wanda ya zo sai ya gyara musu baya, sannan kuma akwai shi Ben White, shi ma yana nan yana ƙoƙari. A face wannan wanda ya samu injury, shi Jurrien Timber, ka san shi ne dama yake buga, zai iya bugawa ta hagu ko ta dama, duka dai yana ƙoƙari. Amma idan ka duba ita Atletico Madrid kuma, tun farkon fare an san cewa ita ba wai ƙwallo ne mai kyau take bugawa ba, amma tana iya danne ka, ta matse ka, ta hana ka sake a wasa, sannan ta samu result. Amma idan ka duba, idan za a yi dubi ne bisa ga wasan da aka buga na farko, ita Arsenal ta fi ita Atletico Madrid din buga wasa, don ta hana ta motsi, ta je har gidanta ta hana ta motsi, don su suka fara sa ƙwallo a ragan ita Atletico Madrid, sannan kuma Atletico Madrid din ta samu dama ta fanshe kanta. Wannan wasa da za a buga yau wasa ne wanda zai iya defining season na Arsenal, saboda irin wasa da suke ta bugawa. Wasa ne wanda idan ita Arsenal din ta sa za ta iya samun nasara akan ita Atletico Madrid din, saboda a gida, a wato a Emirates za a yi wannan wasan. Wasa ne wanda zai tayar da hankali ƙwarai da gaske, wanda 'yan kallo, musamman masu goyon bayan Arsenal, za su so su ga ita Arsenal din ta je a wasan ƙarshe na Champions League a karon farko a shekaru 20 kenan.
Mark Malele kenan, shugaban ƙungiyar marubuta labaran wasanni na ƙasa reshen jihar Gombe. Man City ta bayar da damar da take da ita bayan canjaras da ta yi da Everton 3-3 a gasar Premier. Juventus ta Italiya ta sanya golan Liverpool Alisson kan gaba a jerin 'yan wasan da za ta yi zawarcin su a bazara. Dan wasan na Brazil mai shekaru 33 na shirin shiga shekarar ƙarshe ta kwantiraginsa a Anfield. Kocin Aston Villa Unai Emery na cikin jerin sunayen waɗanda Real Madrid ke nazari su zama sabon kocinta, amma yana da kwantiragi da ƙungiyar ta gasar Premier har zuwa bazarar 2029. Manchester United na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Portugal Mateus Fernandes mai shekaru 21, wanda ake sa ran zai bar West Ham idan ta faɗo daga gasar Premier zuwa matakin Championship. Har ila yau Manchester United na son sayar da ɗan wasan tsakiya na Uruguay Manuel Ugarte mai shekaru 25. Ya fara buga wasan League sau ɗaya kacal tun lokacin da aka naɗa Michael Carrick a matsayin kocin riƙon ƙwarya a watan Janairu. A ranar Laraba ne za a fara gasar sukuwar dawakin da za ta gudana a garin Daura na jihar Katsina. Ko waɗanne wasanni ne za a yi na share fage?
Inda wasannin share fage wasanni na guda shidda, inda sukuwa ta farko sukuwa ce ta dawaki arewan Najeriya, wato Maiden, za su ce mita 1600, wato 6 furlong. A baya ga haka na Suleiman, sukuwa ta biyu sukuwa ce ta dawakin arewar jamhuriyar Nijar Maiden, haka su ma za su ce mita 1200, wato 6 furlong. Da sukuwa ta uku sukuwa ce ta ɗaukan Najeriya inda za su ce wato 800 meters, wato 4 furlong. Sai kuma sukuwa ta huɗu sukuwa ce ta dawakin arewan Nijar, inda su ma za su ce wato mita 1600, wato 8 furlong. A har ila Suleiman, sukuwa ta biyar sukuwa ce ta ɗaukan Sudan, wato Maiden, inda za su ce mita 1200, wato 6 furlong, inda za ta yi cin kofi na Alhaji Musa Haruna, wato dan Madamin Daura. A baya ga haka nan sai kuma wato sukuwa ta shidda a gobe, a sukuwa ce ta ɗaukan Talon Maiden, inda za su ce 6 furlong. A sukuwa ce inda za ta yi cin kofi na Gwagwaren Katsina, inda su ma za su ce wato mita 1600, inda nan za a samu nasarar ɗaukar mota ɗaya a tsarin wasanninmu na motoci guda shidda a da naira miliyan 50 wanda kamfanin Premier ya saka.
Usman Bagiyo kenan, garkuwar sukuwar dawakin Afirka. A damben gargajiya kuwa a jihar Sokoto can jaras aka tashi. Bahagon Ramadan da Dogon Isiya, Bahagon Buma da Bahagon Sha'aiki, Bahagon Zayyanu da Faisal.
To da waɗannan labarun ne shirin ya kammala.
A madadin sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS da ake saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya muke godiya da kasancewa da mu. Haka ma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafukanmu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM Birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalifit Rediyo Nagari FM da ke Sokoto Birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Mabruka Sanusi Ladan ke cewa ku zama lafiya daga nan Sokoto Birnin Shehu. ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.